Allah ya mana muwafaka da mu da ku gabaki ɗaya. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda zai batar da shi. Duk wanda Allah ya batar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wannan hudubar mu a yau tana magana ne akan haramcin zalunci a cikin al'umma da nau'i kala-kala na zalunci a cikin al'umma. Ka sani, Allah ya datar da ni da kai da sauran musulmi gabaki ɗaya, ya azurta mu da aikata abin da yake so kuma ya yarda da shi. Lallai fa zalunci yana da mummunar makoma. Zalunci shine asalin maɓuɓɓugar dukkan ƙasƙanci a cikin al'umma. Sannan zalunci shine masdari na duk wani sharri, duk wani bala'i, duk wani sharri a cikin mutane, to asalinsa zalunci ne. Me ake nufi da zalunci? Shine wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi, ka ajiye abu ba inda ya dace ka ajiye shi ba. Zalunci shine kaucewa adalci, inhirafun anil adala. Zalunci duk lokacin da ya yaɗu a cikin al'umma, to halakar da ita yake. Idan ya sauka a cikin alƙarya ko wani birni, rugurguje birnin yake yi. Zalunci da shi da fasadi, barna kenan, ‘yan uwan juna ne, suna tafiya tare. Da zalunci da barna, fasadi, dukkan gidaje suke rushewa ko da ku a gine suke. Da zalunci da fasadi a cikin al'umma ko a cikin gwamnati yake sa garuruka su rugurguje su kauce. Zaluncin masu mulki, zaluncin mutane a gidan iyalansu, zaluncin mutane akan abin da suke shugabanta, da shi ne Allah yake karanta albarka a cikin al'umma. Da faruwar zalunci a cikin mutane ake samun rashin cin nasara akan abin da aka sa gaba, sai rauni ya maye cin nasara. Zalunci duhu ne wanda in mutum ya daga kafansa ya taka, sai ya taka duhu, bai zai ga gabansa ba. Da zalunci mutane fahimtar su take bata. In mutum ya zama azzalimi, sai ya zama bai da fahimta, sai ya ta hauka a cikin al'umma, sai Allah ya ɗauke mai fahimtar. Idan zalunci ya yawa, shine barna take yawa a cikin mutane. Ku dinga gane abin da nake faɗa. In zalunci yayi yawa a shugabanci, in zalunci yayi yawa a jagoranci, to shine mabarnata suke samun dama su ta yaɗa barnarsu. Magana ce tana buƙatar fassara da bayani, ya kamata a fahimce ta. Da wannan zalunci tsoro yake yaɗuwa a cikin zukatan mutane, tunda ƙasa ba zaman lafiya, zalunci yayi yawa, an bawa azzalumai ƙarfi. Azzalumai suna zalunci suna cikin aminci, su ake jin tsoro, an ba su dama, to sai rauni ya yaɗu a cikin zukatan mutane da kuma tsoro. Yan uwa, mafi girman zalunci a rayuwar ɗan adam shine shirka, bauta wani ba Allah ba. Allah ya yi magana akan zalunci da duk nau'o'insa gaba ɗaya, da shirka da wanda ba shirka ba, a cikin ayoyi masu tarin yawa a cikin Alƙur'ani. Inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce mun tanadi, wato shirka babban wato zalunci ne mai girman gaske. Kuma Allah ya ce mun tanadar da wuta ga azzalimai. Inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah ya ce azzalimi bai da mai taimako, bai da wanda zai cece shi, bai da wanda zai kuka a kiyama ya taimaka masa. Malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Allah ya ce azzalumai ranar tashin alkiyama za su san wace makoma ce za su koma. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah ya ce idan ka ga azzalumai lokacin da suke magagin mutuwa, mala'ikun mutuwa sun shimfiɗa hannayensu suna karɓar rayukan, suna cewa ku fitar da rayukan ku, akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni. Yau za a yi muku sakayya da azaba ta wulakanci da tozartarwa saboda abin da kuka kasance kuna faɗa akan Allah ba na gaskiya ba, kuma kuna girman kai akan ayoyin Allah. In kun ce ku daina, an ce ku daina, ba ku dainawa.
Allah ya ce kada azzalumai su ɗauka Allah ya gafala, ya rabkana, bai san abin da suke ba. Duk azzalumi mai mulki, duk azzalumi mai sarauta, duk azzalumi ɗan kasuwa, duk azzalumi mai gida, duk azzalumi ɗan siyasa, duk azzalumi wanda yake yana rayuwa cikin mutane, kada ku taɓa tsammanin Allah ya rabkana, bai san abin da kuke ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun,
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Duka waɗannan ayoyi suna bayani ne akan azzalumai da makomar azzalumai.
Kada su ɗauka Allah ya rabkana, bai san me
suke yi ba. Jinkiri Ubangiji yake musu ranar da ido zai raina fata, ranar da za su kifa kai su kasa ɗaga kawukansu su kalli kowa, saboda sun cuci mutane a duniya.
لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allah ya ce kai wa mutane gargaɗi, ya kai Muhammadu, yawma ya'tihimul azab,
ranar da azzalumai in sun ga bala'i, in sun ga masifa, in sun ga tashin hankali,
za su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib, Allah ka jinkirta mana zuwa wani ɗan lokaci gajere, za mu amsa kiranka na daina yin zalunci, nujib da'awatak
wa nattabi'ir rusul, za mu bi annabawa da manzanni.
A'a, Allah ce ba ku ne kuka yi ta rantsewa a bayan duniya kuka ce ku ne za ku yi ta mulki kuna dawwama ba za ku kauce ba, ku kashe wanda kuka ga dama, ku yaƙi wanda kuka dama, ku ci mutunci wanda kuka dama, kuka ce ba za ku kauce ba. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal,
kuka zauna a gidan azzalimai. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, ya bayyana gare ku yaya muka aikata wa
azzalimai da suka gabace ku. Wa darabna lakum al-amsal, muka buga muku misalai. Yau za ku ce muku a jinkirta, za ku ce a jinkirta muku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ranar kiyama azzalimi sai ya ciza yatsa.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi
yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Azzalimi zai haka, ka san ciza yatsa da na sani ko? To wallahi duk wanda ya zalunci mutane a wannan duniyar, na rantse muku da Allah ɗaya, in ji Qur'ani, wallahi sai ya ciza yatsa yayi da na sani. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai masu yawan da ba zan iya faɗan su a wannan mambari ba, da suke tsoratar da mu akan zalunci. Manzon Allah yana cewa ku risaci zalunci, ku ji tsoron zalunci, saboda inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Duk zalunci duhu ne
ranar tashin alkiyama. Azzalimi
ba zai ga haske ba ranar tashin alkiyama. Min nurikum
qila irji'u wara'akum faltamisu nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haske ba su da shi, sai dai su ga masu haske suna tafiya suna cewa ku tsaya, ku tsaya mu dan tosani, mu dosani hasken ku. Duhu za ka gani tun da ka zalunci mutane. Manzo Allah ya ce ku nisanci rowa. Ya ce rowa ita ce ta halakar da al'umma guda da ta gabace ku, ayyuhal ahibba. Da rowa da zalunci yasa suka yi ta zubar da jini, suka halatta wa kansa haram. Dan Allah yau a ƙasan da Allah ya haramta na hakkin mutane suka cinye, masu mulki suka yi sata, suka saci kuɗin al'umma saboda an ba su amana, suka yi ta rantsuwa suka ce za su yi adalci, aka jefa musu ƙuri'a, aka kashe mutane don ku hau kujera, aka sari wuyan wani don ku hau kujera.
Ka cire kafaɗar wani don ka hau kujera? Ka yi alkawari za ka kare musu hakkokinsu, ba za ka bari azzalimi ya zalunci mai rauni ba. Amma yau ka shagalta da satar kuɗin al'umma da warwaso, ka manta halin da talaka yake ciki, ka manta matsi da ɗan uwa yake ciki. Wanda suka baka ƙuri'an nan ana kashe su akan abin da bai kai ya kawo ba. Ana tijarar ɗan adam kamar yadda ake tijarar ɗan akuya. Mutum ɗaya ya tattara gari guda, al'umma guda, mota kaza, ya ɗebe su, ya huto, ya ɗau hoton kansa, ya yi bayani, ya ce gashi nan. Gwamnati guda ta kasa kama shi. Kuna da tankokin ruwan zafi, kuna da jiragen sama na yaƙi, kuna da bindigogi a ƙugunku, kuna da kuɗi, kuna da mulki, kuna raba wa 'yan wasa miliyoyin daloli, amma kun kasa ba da tsaro a cikin al'ummarku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ku tuna, ku tuna, jami'an tsaro, ku yi adalci, ku tuna jinin talakawa. Kar ku bari ƙasar nan ta watse, kar ku bari Najeriya ta wargaje, kar ku bar wa 'yan ta'adda da azzalumai su samu dama. Yau ina za mu ji da kanmu? Wanda yake mulkanmu ya sace mana kuɗinmu, ya hana mu magani a asibiti, ya hana mu kyakkyawar hanya, ya hana mu lafiyayyen ruwan sha, ya hana mu abincin da za mu ci. Mun gama makaranta, ya hana mu mai aiki, ya ƙwace duk abin da muka mallaka. Sannan kuma an ba da dama wa 'yan ta'adda suna zaluntar al'umma yadda suka ga dama. Sun wayi gari su ne gwamnati, babu gwamnatin kamar ba gwamnati. An jefa mu cikin tsoro, an jefa mu cikin firgici, an jefa mu cikin wayo Allah ni Yesu. Wannan bai isa ba. Yau abun ya yaɗu har cikin gari. Yau a cikin gidajenmu, a unguwarmu, ba mu da aminci. An dasa mana ƙananan yaran da muka haifa suna yawo da wuƙa suna kashe mu akan wayar hannunmu. Aka fara daga cikin birane da suke tutiyar musulunci, da suke da'awar adalci, amma yau an kasa controlling ɗin yaro da zai ɗauki wuƙa a idan mutane, kowa yana kallonsa, ya burma cikin wani akan wayar 30,000 ko 20,000, a kashe shi, a kai shi asibiti, a yi masa sallah. Watakila a ƙofar fada ma za a yi masa saboda gatansa, amma ba wanda ko kaza ba za a kama ba. Idan aka kama masu irin wannan ɗabi'a, to sai a yi ta kashe wa jami'an tsaro kuɗi. In ka ba da kuɗi sai a sake ka. Ya burma wa wani wuƙa ya kashe shi, an kama shi ɓarawo azzalimi, ya yi sata ya kashe mutane. In ka ga ya daɗe a kurkuku, bai da kuɗi ne. Idan ya je ya ba da kuɗi sai a sake shi. Idan ya san wani sai a bugo waya daga Abuja ko daga Kaduna ko wani babba, ya ce ɗanmu ne, ku sake shi, ko yaronmu ne ya mana aiki a siyasa, ku sake shi. Yau idan kai iskanci, in kai taimakon siyasa, in ku kuka yi yaƙin kawo ƙuri'a, in ku kuka ce wallahi sai wani, kuka yawo da takwabi kuka sari na sarawa ne ya ci, to in ya hau mulki ba zai iya ɗaukan mataki a kanku ba. Wannan shine rayuwar da muke ciki. Talaka ya shiga uku a ƙasar nan, yana cike da baƙin ciki, yana cike da ainihin wato rayuwa ta ƙasƙanci. Allah ya ce, manzon Allah ya faɗa, inna Allah la yumli lizalim
hatta idza akhadha lam yuflit.
Allah yana jinkiri wa azzalimi. Duk wani azzalimi Allah yana saurara masa ne, amma duk ranar da Allah ya riƙe shi, wallahi bai zai sake shi ba. Annabi ya karanta ayar: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne Ubangijinka in ya riƙe alƙarya, ya riƙe al'umma, lalle kamun Ubangijinka wannan al'ummar da take zalunci, in Allah ya damƙe ta, lalle damƙar Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsanani ne. Hadisin Bukhari. Ya ku yan uwana, Ku sani zalunci tsakanin mutane kala-kala ne, amma yana haɗuwa a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a dunkule, yace inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Annabi ya bada policy, annabi ya bada ka'ida, yace jininku a tsakaninku haram, kan wani ya zubar da jinin wani. Yau duk wanda ya ga dama in ka tsaya masa a hanya zai iya kashe ka, kuma abin da zai faru. Me ba abin da zai faru? Ba za a kashe shi ba. In za ka tara hujjar kai shi ya kashe ka duk garin nan, wallahi ba za su kashe shi ba. Kun san me yasa zalunci yake yaɗuwa a cikin al'ummar nan baya abin nan? Masu mulki ba sa ɗaukan mataki. An gaya musu, an maimaita musu, ba sa ɗaukan mataki, ba sa amfani da damar da Ubangiji ya ba su. Idan azzalimi ya yi zalunci, hayya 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 kamar kumfa, sai a kama shi, sai a ce an ɗaure shi, ko kuma duk kun manta saboda talauci ya mantar da ku, cefane ya mantar da ku, sai wuf in kuka manta wata biyu wata uku kawai sai dai ku gan shi yana yawo. Ba sa ɗaukan mataki. Dan yaro ya burma cikin wani, dan yaro ya kashe wani, dan wani ya kashe uban wani, dan wani ya tsara hanya ya yi ta'addanci. Idan an kama shi ma ya sani ciyar da shi za a yi, a shayar da shi, in bai da lafiya a yi masa allura, zai zauna wani lokaci ne. Idan yana da wani babba a ƙasar nan, wallahi sai an cire shi. To ya za a daina zalunci? In ka ga ka an ɗau mataki a kanka, baka da gata ne a ƙasar nan. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa shedan ya ɗauke tsammani ba za a bauta wa gumaka ba a ƙasar Larabawa, sai dai ya ce akwai wasu abubuwa kuma da ya sa mutane sai sun aikata na muharramat masu halakarwa ranar tashi alƙiyama. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittaqu zulma mastata'tum, ya ku bayi ku nisanci, ku ji tsoron zalunci iya daidai gwargwado abin da za ku iya yi. Ya ce fa innal abda yaji'u bil hasanati yawmal qiyamah. Ibn Mas'ud ya ce bawa zai zo da ayyukansa ranar tashi alƙiyama, yayi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, ya ciyar, yayi yayi yayi, yana ma gadara, yana tutiya gaban Allah, ai wannan ayyukan alherin da yana ganin za su kubutar da shi ko shikenan. Sai wani ya zo ya ce ya rabbi ya Allah, wannan bawan Allah ya zalunce ni, ya rabbi ya Allah, wannan ya cuce ni. A'a, ga sallarka, ga azuminka, ga zakarka, ga ibadarka, ga zuwa masallacinka, an rubuta maka. Sai wani ya zo ya ce ai malam makocina ne, ya Ubangiji makocina ne ya cuce ni, ya Ubangiji ya karbi dukiyata, ya Allah ya yi amfani da matsayinsa ya cuce ni. Sai a ta ɗebewa, a ta ɗebe ayyukanka ana bashi, a ta ɗebe ayyukanka ana bashi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah tabaraka ta'ala ba zai bari ya ɗaga ba sai an biya hakkin kowa. Zai wayi gari ma ya baqa lahu hasanatun min adh-dhunub, ko aikin lada ko ƙwaya ɗaya ba zai saura masa ba, zunubi kawai za a ta tara masa. Shikenan sai ya zama dan wuta. Me mai da shi dan wuta? Zaluntar mutane. Wani mawaƙi yake cewa in tamtulil yawmal huquqa ma al-ghina fagadan tuaddiha ma al-iflasi. Idan ka riƙe hakkin mutane, ka riƙe kuɗin mutane, ana bin ka bashi ka ka biya kuma kana da wadata, ana bin ka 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 biya kana da wadata, kana da kuɗi ka ka bada kuɗin bayan Allah, ka riƙe musu hakokinsu saboda wadata. Yace to ka biya ku ranar tashin alƙiyama tare da talauci. Ai za ka biya hakkin kuma ka talauce kuma ka zama ɗan wuta. Wa idza ahabba Allahu yawman abdahu alqa alaihi mahabbatan fin nasi. Idan Allah ya so bawa daidai da rana ɗaya a cikin mutane, sai kaga ya jefa ƙaunarsa a cikin mutane. Anas ɗan Malik ya ce, kamar yadda riwaya ta zo, ya ce annabar rahama ya faɗa, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunce shi. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, a'a, yaya zan yi in taimake shi yana zalunci? Zan dai taimake shi idan an zalunce shi. Manzon Allah ya ce eh, idan ya zama azzalimi to ka yi ƙoƙarin ka hana ɗan uwanka zalunci, taimako ne. Ka tsare shi, ka rufe shi, ka hana shi kar ya je zalunci. Wannan shine taimakonsa. Hadisin Bukhari. ‘Yan uwana musulmi, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci, duk wanda aka cuce shi a cikin dukiyarsa, duk wanda aka karɓi hakkinsa, to wajibi ne ga al'umma su haɗu su hana a zalunci ɗan uwansu. Kak ku bari wasu suna tsiraru tsiraru suna zalunta wasu a cikinku. Lallai A yi ƙoƙari a ɗauke zalunci akan ɗan uwa da ake da iko, bi kulli ma yustata min alwasa'il, da duk hanyoyin da za a yi a hana wani ya zalunci wani, a yi wannan. Sannan kuma a riƙe hannun ainihin azzalimi gam, in ta kama ma sai an yi masa azaba, sai an yi masa uquba, to lalle a yi masa wannan. Haka malamai suka ce. Yanzu dan Allah, 'yan uwanmu da ake ta kashewa a garin nan a wannan kwanaki, a wannan watanni, ba san hawa ba san sauka ba. Dan Allah, dan Allah, bai kamata idan hukuma ta kasa taimakon su, ko ba za ku taimaka musu ba? Yanzu akwai lalacewar da ta wuce, yan uwana musulmi, mutum kurin yaro ɗan ƙwaya da ya yi shekaru yana shan ƙwaya, bai da ƙarfi fa, don ƙwaya ta rugurguza shi, ya zare wuƙa a titin nan na layin Gadon Kaya, ko a ƙofar gidan sarki, ko a ƙofar gidan Murtala, ko a Mandawari, ko a ina, ya cire, mutane suna wucewa da babura da motoci, ya caka wani, ya gunguro da shi daga adaidaita sahu, ya ciro shi daga kan abin hawansa, ya ƙwace wayarsa, ya kashe shi. Ana ganin jini yana tafiya, kawai sai dai a faɗa a rediyo a ce ai an kashe wani saboda karɓan waya. Yanzu wani yaro a jami'a jiya ko shekaran jiya, dan sociology ne, level 300, yaro matashi, kurin fitowa ya daga jami'a zai tsallaka ya shiga unguwa wani uzurinsa. Haka kurin wani yaro cikin yara a garin nan masu harkar kwacen wayan nan da aka ba su dama suka zama 'yan lele, aka zuba masa ido, suka fi ƙarfin ɗan sanda, suka fi ƙarfin soja, suka fi ƙarfin kowa. Ya ɗaga wuka a gaban mutane, ya burkuma masa a cikin cikin, sai ya ƙwace wayar yaron, sai gawarsa aka ɗauka, ya mutu. Shekaran jiya a Ƙofar Kudu nan aka yi sallar jana'izar wani a Ƙofar Kudu. Dimma hukumomi da hukuma ta zo ta bi wannan sallar saboda matsayinsa. Wa ya kashe shi? Karɓan waya. Kuma ba wata na'ura da za a iya gane waye ya kashe wani, babu, ba wata na'ura, ba wani binciken da za a gane. In ma an gane waye kashen, iyakacin iyaka a kai shi CID Bompai, a je ajiye shi. Allahu alam me suke masa, shinkafa da wake suke bashi, gabza suke bashi, ya ake yi? Nan gaba komin daɗewan daɗewa sai kaga an sako shi. Ɗan sanda iyakacin sai kama mai laifi, amma yin hukunci yana hannun gwamnati. Akwai azzalumai da suke zalunci, wallahi gatan da suke samu ma lokacin da aka ɗaure su ya fi suna waje. To ba a hukunci, shi yasa ku ga abun yana karuwa. Za ku yi ta mamaki ya aka yake karuwa. Kuma renin da ake a garin nan ya wuce hankali. Da rana fa, da da daddare ake kwacen waya, da rana a cikin kasuwar Sabon Gari za a iya maka wannan a kan titi. Yanzu ku duba gadar da tafi kowace daraja a garin nan da matsayi da waye, gadar gidan gwamna da za ta kai ka gidan gwamna, gadar gidan Murtala, gadar Ƙofar Nasarawa. An sha fayi, duba wannan gadar fa a tsakiyar gari. Yan iskan gari kurin da buhu suke zuwa, da buhu da wuƙaƙe, su tsaya su tsare, su haɗa gosulo, sai ka ji ana kwacen waya ake. Sai dai ga ana fita daga mota ana tsallaka, kowa yana guduwa saboda lalacewa. Tsoro ya shiga cikin zukatanmu. ‘Yan ƙwaya sun fi ƙarfinmu, ‘yan iskan gari sun fi ƙarfinmu. Ba mu da zuciya, ba mu da haɗin kai. Unguwa ba za a iya yin haɗin kai a haɗu a gane suwa masu wannan, a ɗau mataki a kansu ba. Haka ake a garin nan. A Ƙofar Sarki za a iya yin faɗa na daba. Yanzu Ɗorayi, yau Ɗorayi ne ma take ta zama wani dandali na shakiyanci da tsiya, faɗan daba, faɗan daba. Ko shekaran jiya an yi faɗa, an kashe mutum biyu innocent. Baka san hawa baka san sauka ba, tsautsayi ya sa ka bi wannan hanya, ko da motar ka ko da babur ɗinka, in kwanan ka ya ƙare, wallahi ka zama gawa, kuma ba abin da za a yi. An kashe ka, an kashe banza, da muka hadarun jininka banza ne, ba ka da wanda zai bi kadinka. Ba inda ba a kwacen waya a garin nan, kuma ba inda ba a faɗan daba a tsakiyar cikin gari, a Jakara ko a Mandawari ko a gidan sarki ko ƙofar gidan sarki ko bayan Ƙofar Kudu ko bayan wani police station, ana yin faɗan daba. Ina hukumar? Ina gwamnatin? An ce muku hakkin talakawa, jinin mutane da ake kashewa baya kanku? Na rantse da Allah, mutum ɗaya idan aka kashe, wallahi sai Allah ya tambayi gwamna. Ko ba su gaya maka ba, wallahi sako ya ishe maka. Duk yanda za ka yi, kai ƙoƙari ka hana zubar da jini a jiharka. Ba kai kaɗai ba, kowaye mutum ɗaya Ba wani kuma malamin da ya isa ya ƙaryata wannan ko ya musanta. In an kashe mutum ɗaya a jiharka, wallahi sai ka tsaya gaban Allah ka yi bayani ya aka yi ka bari aka kashe wani. To ai sun zaɓe ka, ka ce za ka iya. Kwamishinan 'yan sanda, jami'an tsaro gaba ɗaya, ku sani Allah yana bin ku bashin jinin talakawa. Yanzu yau a garin nan, duk wanda zai fita larurar asuba ya je asibiti ya kama layi, matarka ta fita ta je ta kama layi a Murtala don ta sai kati a Aminu Kano, ko ta je asibitin Nasarawa, ko wani yana so zai tafiya zai je Na'ibawa, ko wani yana so ya tafiya zai je Kurna, ko wani yana so ya tafiya zai tafi wannan Katsina, ko zai je kaza. In dai za ka fita da adaidaita sahu, kana cikin haɗari. Fashi ake da makami da asuba a garin nan. Kuma wallahi mun gaya musu, wallahi kwamishinan 'yan sanda, Allah saka mai da alkhairi, wannan kwamishinan yana ƙoƙari. Mun kuma gaya masa, mun yi masa bayani, ni ɗin nan na faɗa, ya sani, wannan zancen ya isa gare shi, kuma shi ya ce a gaya masa. Me yasa za a zo ana fashi da asuba? Barayi kawai sai su hau adaidaita sahu, su haɗa baki da direbobin adaidaita sahu ko su sai adaidaita sahu. Da 'yan kuɗinka za ka je sarin dawa ko gero a murɗe ka, da 'yan kuɗinka za ka je asibiti a soke ka. Da fa in za su karɓi wayan za su ce ba ni ko in cika ma, yanzu sai an burkuma maka wukar sai a ce kawo. Wataƙila ka bayar kana cikin magagin mutuwa, ko sai jini ya zubar da kai. Ba abun da yaran nan ba sa yi na ta'addanci, an zuba musu ido an ƙyale su. Na yadda akwai ɗan ƙoƙari da ake yi, ban ce ba a yi gaba ɗaya ba, amma ƙoƙarin ki gwamnati ya yi kaɗan. Ku ɗebi ma'aikata da za su magance wannan tsiyar. Ga yara samari matasa ba su da aikin yi, ku kira su, ku yi musu training, ku zuba su a duk titunan garin nan da lungunan garin nan, ku ba su dama, ku ba su iko, za su magance wannan shakiyancin. Kuma kuma a karan kanku ku daina zaluncin. Ba sai na yi fashin baki na yi bayani ba. Duk abin da kuka sani na hakkin mutane ne, ku daina riƙewa, ku daina barna, ku daina gabar siyasa, kuna azabtar da talakawa. An gama siyasa tunda an samu kujera, a yi wa mutane aiki kurin. Kuma in ba a magance matsalar tsaro ba, me za a yi wa mutane? Yau ni da kai ba mu da aminci, mu fita a titin garinmu, a tsare mu, a fasa mana ciki, a karɓi waya. Na daji sun samu a gaba, suna sace mu. Baka da aminci a hanyar Kaduna, baka da aminci a hanyar Lagos, baka da aminci a hanyar Abuja, baka da aminci a hanyar Katsina, baka da aminci a hanyar Daura, baka da aminci, baka da aminci, baka da aminci. Duk wanda yake tafiya a hanyoyinmu nan na arewa, wallahi yana tafiya ne yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan ba mamaki kana cikin tsakiyar tafiya a tsakiyar rana, ba wai da daddare ba, a tsare ka, a harbe ka, ko a sace ka, a ƙwace ka, a tafi da kai, kuma a buga waya a ce kana wuri kaza, a kawo kuɗi, in ba haka ba za a kashe ka. Dan Allah abin da nake faɗa haka ne? Don Allah bayanin da nake ba haka ake ba? To wannan shine zalunci. Ya rage gare ku, ku kuma talakawa 'yan ba da ƙuri'a, ku je ku yi tunani wa za ku zaɓa, ku kafa mai doka. Za ka tsare rayukanmu? Za ka tsare mana 'ya'yanmu? Matar aure nawa aka kashe ta daga fitowa daga jaka kawai tana ratayewa an kashe ta? Wasu ma fa ba a faɗa a kafafen yaɗa labarai. Yaro ƙarami a cikin unguwa, wallahi malam, zai zo yana busa wiwi, yana sake da wuka, kawai kuna haɗuwa da shi zai ɗaga ya buga ma ita a makogoro ko a ƙugunka ko a cikin cikin ka, ya kashe ka akan wayar 25,000 ko 30 ko ta 200,000. Na kuma an san inda ake kai wayoyin satan nan ana sai da su. Akwai katigi katigi, akwai mutanen banza 'yan kasuwa masu sayan kayan sata, duk an san su, duk an san su. Inda yaron in ya sata ba inda yake kaiwa a sayar, a saya, bai sata ba. A kwaci wayar naira miliyan 1 a je a saita da ita 150,000, a cutar da kai, a sace kuɗinka. Yanzu wani kwanan nan suka kama shi, ka san me suka masa? A cikin garin nan, ɗungurungun cikin garin nan suka ɗauke shi a daidaita sahu, suka sa shi ya cire wayarsa, duk akawun ɗinsa suka sa ya buɗe, suka ɗaga mai wuƙa, kawo pin, ya kawo. In sun duba sun ga miliyan 3 ana ce tura a wannan lambar. Malam, saboda tsabar lalacewar ƙasar da rashin tsaro, mutum fa akawun namba ɗinsa fa zai bayar a tura mai kuɗi, ko akawun namba ɗin wani, kuma kuɗin ana gani sun shiga. Sai da suka yashe shi, Suka masa shegen duka, suka kai shi wani gari suka wullar da shi. Baka da aminci a gida, baka da aminci, kana kwanci tsakiyar dare wani zai iya zuwa ya hallakar da kai. Zalunci, wallahi ko ba kwa so sai mun gaya muku. Wallahi kasan nan ta ɗauko hanyar lalacewa. Wallahi idan dattawan ƙasar nan ba su fito fili suka yi bayani aka samu magance wannan abun ba, wallahi za mu shiga damuwa. Kaga titin nan, na rantse da Allah sai ya gagare ka tafiya nan gaba in kana da mota mai haske. Ku shiru dai ku zuba ido. Kaga kawo babur kana tafiya, na rantse da Allah 'yan iskan unguwa za su tsaya da makami su ƙwace babur ɗinka su kashe ka, su bi ka kuma 'ya'yanka in sun yi magana su ma aka ce su. Da haka ina kira ga samari, ku faɗaka, ku farka, kowa ya kimtsa. Duk wanda ya tinkare ka wai zai ƙwace wayarka da wuka, yi bismillahi rahmanir rahim, kai kukan kura, ka rungumi dan banza ka riƙe shi, kai din ka ɗauki wukar kafin ya kar ka ka kai shi lahira, kai aikin jihadi. Wallahi idan ba ku fara yin haka ba, wallahi ba za su daina ba. Idan ya ga yana kashe mutane yau, ya ga an kashe abokinsa, gaga wannan ana ɗaukanta a hoto ana nunawa, zai daina, tunda sun kasa kare mu. A nan nan wani ya zo ana tafiya, ya taho daga kasuwa, a buɗin wai a zo ana caje maka buɗin babur ɗinka, yana kan babur ɗinsa aka caje shi, sai aka samu wuka. Yallaɓai ya ce, kai fa me wannan? Sai ce, me ka gani yallaɓai? Ya ce wuka. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ni ɗan kasuwa ne, na ɗebo ɗan cefane na da ‘yar wayata, kafin na je gidanmu a unguwarmu, a layin unguwarmu ana kwacen waya ana kashe mutane. To na ɗauki wukan nan ne dan in kare kaina, dan kai da kake tsaya a bakin titi ba za ka iya kare ni ba. Ya ce zan kare kaina ne, in za ka kama ni kama ni, duk inda za a je wannan wukar ina yawo da ita ne don in kare kaina. Ya ce wallahi yallaɓai, duk wanda ya tinkare ni da wuka zai karɓi wayata, sai na burkuma masa ita a makogoro in kashe shi da farko tukunna, in karisa ni da istighfari kafin shi ya kashe ni. To kaga mutane sun fara ɗaukan doka a hannunsu. In an kama mai adaidaita sahu ya saci waya, a ƙona adaidaita sahun, a kashe wanda ya yi. Kaga doka ta fara a hannun mutane. To wannan kuma zai jawo matsaloli ta yanda kawai in wani baya son ka zai shari shi, barawon waya, barawon waya, saboda baya son ka kawai an shirya sai a kashe ka, shikenan an samu fauda. Yuktal amin, za a kashe amintaccen mutum. Wannan faɗe ne, ba wai matsalar waya ba, shaye-shaye, faɗan daba yanzu a garin nan yadda ka san albashi ake ba su. Ko me yasa? Ku ba su aiki yaran nan, ku yi haƙuri, ku ba su aiki, ku ƙirƙiri ma'aikatu, ku ba su aiki, ku shagaltar da su. Ga daji a Kano ba a noma shi, ku yanka musu daji, ku yanka musu daji su je su yi noma, ku taimake su, sai ku rage yawansu a titi. In ba haka ba wallahi ƙasar nan ba za ta zaunu ba. Ya ku ‘yan uwana, daga cikin abin da malamai suka ce, shi zalunci ɗin nan bai shafi masu aikin gwamnati ko masu matsayi a gwamnati ko masu sarauta ko masu mulki ko 'yan siyasa kaɗai ba. A'a, zaluncin fa yana da faɗi. Yanzu wancan waya yake sata, kashe mutane yake yi, shi kuma wancan mulki ya samu, ya zo ya Allah annabi kun zaɓe shi, ya zo ya murƙushe muku ɗaɗɗar dukiyarku, ana kashe ku bai zai iya hanawa ba. To mafi munin abu kuma da wannan ƙasar take ciki, ɗan iskan gari azzalimi, shi kuma ake amfani da shi wajen neman ƙuri'a. Shi za a gayyace shi a bashi wiwi ya sha, shi za a gayyace shi a bashi makami. Sau nawa 'yan siyasa masu kamfen mutum zai wuce mai mulki kaga da 'yan daba da 'yan ta'adda da wuƙaƙe a gabansu? Kun isa ku hana su? Ku da kuka tallata, ba ma gani ne, muna kallo fa. In an yi magana wai kare kansu ke, a ina soja, ina ɗan sanda? Shine hukuma ta bashi dama ya riƙe makami. Yaya za ka ɗebo 'ya'yan talakawa ka ba su wiwi? Yaya za ka ɗebo 'ya'yan talakawa ka ba su wuƙa da gariyo da sanda? Wai kana neman talaka ya zaɓe ka, kuma kana nuna masa azzalumin da zai zaɓe shi zai cutar da shi, kuma ana ɗaukan hoto, kuma a haka za a zaɓe shi kuma ya ci. Wani abu sai Najeriya, wani abu sai Najeriya, wani abu sai Najeriya. Rashin hankali da zaluncin da ake ya wuce tunani. To kar ku ƙara, kar ku rage. Wannan shine dalili, an ba su aminci, an ba su kwanciyar hankali. Amma ina faɗa akan mumbarin nan, wallahi ina sauke nauyi ne a wajen Allah. Ni ma wannan abin zai iya shafata, zai iya shafan ɗana, zai iya shafan iyalina, zai iya shafe ni ni kaina. Mu farga, unguwanni ku yi kwamitoci, kasuwanni ku yi kwamitoci, ku samar da ƙungiya ta sa kai ta taimako.
Ta maganin wannan tsiyar, mu yi alkawari daga nan zuwa wata ɗaya, wata 2 a Kano sai mun magance wannan tsiyar. Wallahi in kun shirya, ku talakawan za ku yi. Ku ne ake cuta. Kai kuma attajiri da kaga bai shafe ka ba, ka zo nan gaba motarka da kake tafiya wani ya burkuma maka guduma a gaban gilas ɗinka ya fashe, ya fasa gilas ɗin motarka, ya burkuma maka wuka, ya kar ka a jikin siyerinka, ya ƙwace wayar, kuma ya kashe ka, ya kashe banza. Sai ka gagara sa riga mai tsada a ƙasar nan. Wallahi gwanda mai mulki yana tafiya da 'yan rakiya, kai fa kuɗin kake da shi ko bindigar kirki ma baka da ita. Kuma wannan zai sa in ba a gyara ba mutane za su fara yawo da makamai a hannunsu, saboda baka da aminci. Kana shan kwana zaka gansu a cikin lungun unguwa, zaka gansu. Wasu ma jiran ka za su yi, kana ƙoƙarin shiga garejin motarka za su kewaye ka. Kar ku manta yan uwana, an kame mu a daji ana kashe mu, an tsallaka gidanmu ana mana sata. To yanzu ga bala'i kuma a cikin unguwanninmu da titunanmu. Ba mamaki yanzu yanzu ɗin nan zaka bar masallaci wani ya maka wannan, kuma ba abin da zai faru. Ka san wai a garin nan me ake? An kashe mutum? La, an kashe shi, wallahi waya aka kwata, kaga inda aka soka masa wuka, sai a ta ɗauka, a ta ɗauka. Ba zuciya a nemo wanda ya abin, a'a. Kuma wai mutum ɗaya wai sai ya ɗaga wuka wai ya kori mutum 30, 40. Kun zama banzaye, kun zama mata, kai gwandama mata akan ku, kai kun zama agwagi kawai, ba ku da komai. Ai shahada za ka yi in mutum ya zo ka ce wallahi mutuwa ƙwaya ɗaya ne, ko ni ko kai. Wani ya zo ai ya ce zai karɓi wayar wani, ya ce wannan wayar, ya ce in kaga ka karɓe ta ina gawa ne, bismillah zo ka karɓa. Daman ya motsa jiki, ya iya training, ya baje ya fidda kirjinsa, da ya gani ya ce oga ba da kai nake ba. Kai ku ka zauna sai katon tumbi kamar mace, ba ka motsa jiki, ba ka training ko don ta kwana. Ka motsa jiki ko gudu ma hanyar motsa jiki ne kuma tsira ne. Ko baka iya komai ba, kai iya rugawa da gudu, suka bi ka daga nan kuka je Kurna kuna gudu, ai ka tsira wallahi. To amma matsalar kayi nauyi, kayi tumbi, gwiwar ka kitse, ƙugun ka kitse, kafaɗar ka kitse, ana bin ka da gudu lab lab, kaki sai ya kashe ka, sai su ɗebe kamar agwagwa ta faɗi ta mutu. Ka nutsu. Yan uwana musulmi, daga cikin hakkoki da yake kan al'umman nan, ku sani cewa kowa yana da abin da yake kansa. Yanzu a cikinmu akwai masu mulki, akwai shugaban gida, akwai mai gida, akwai babba, akwai ƙarami, akwai mai ƙarfi, akwai mai rauni, akwai hadimi mai hidima. Kuma dukkan waɗannan suna da hakkokinsu akan iyayen gidansu. Ku sani cewa daga cikin cin hakkin wani zalunci shine kai ta'addanci wa mutum, ka hana shi ainihin wato hakkinsa, zalunci ne. Kai kanka kana iya zaluntar kanka. Malamai suka ce idan mutum ya kama almubazzaranci wa karan kansa, kuma aka duba halinsa yana buƙatar tattali, ya zama azzalumin kansa. Daga cikin zalunci akwai waɗanda suke ainihin cutar da iyalansu, su bar iyalinsu da yunwa, alhali kuma suna da wadata. Daga cikin zalunci akwai masu cutar iyalansu, yu'amiluna ahlahum bil qaswati wal ghizza, suna mu'amalantar iyalinsu da ke ƙasar zuciya da kaushin zuciya. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Kai ma azzalimi ne, kana barin iyalinka da yunwa. Kai ma azzalimi ne, ‘ya'yanka ba sa ganin haƙorinka. Azzalimi, matarka ba ta ganin dariyarka. Azzalimi, kana cutar da iyalinka. Azzalimi, ka cutar da wanda aka baka amana. Kai ma azzalimi ne. Daina zuwa kana zagin wancan. In Allah ya kona shi yayi sakaci akan mulkinsa, kai ma kuma sai Allah ya kona ka akan ainihin iyalinka. Bari ka ji wata kissa. Wata rana aka ga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi yana kwance yayi rigingine a tsakar gidansa, ya kwanta a ƙasa yana kallon sama. Sai ga yara sun zo suna hawa kan Umar, suna tattaka shi, suna wasa da shi, suna taɓa gemunsa. Umar fa, Umar khalifa. Yaran gidansa suna wasa da shi, su tsokale shi, ya tsokale su, su ja gemunsa, su hau kan kafarsa, ya ɗaga su, ya musu wasa. Sai wani ya zo cikin masu masa aiki, sai ce, haba amirin mu'minina, kana matsayin shugaban duk duniya ta al'umma, ka kwanta kana wasa da yara, yara su kama gemunka suna hawa kanka kana musu wasa da dariya.
Ya ce, me yasa za ka yi haka? Wannan zubar da mutunci, wannan sauke daraja, wannan sauke kima. Sai Umar ya ce, kai ko ya kake da iyalinka to kai a gida? Ya ce, ai in na shiga gida sakatan na tsiko, duk wanda yake magana baya iya magana, ina shiga gida. Kwatanta kai ma haka kake, ana jinka, baba ya dawo, baba ya dawo, kai baba ya dawo, baba ya dawo. Uwar gida ta gudu, amarya ma ta gudu, masu aiki sun ciga, yara sun gudu, kowa ya tafi gurin uwarsa saboda ka dawo, saboda fitinarka da bala'inka. Wallahi azzalimi ne kai, ka hana su sakewa a cikin gidan ubansu. Ina za su je su shakata? Ba ka da rahama. Ko annabi cewa Allah ya yi, walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum. Inda kana da ƙiƙasassan zuciya mai fada, mara tausayi, mara jin kaida, sun watse sun raba da kai. Kai musu afuwa, ka nemi musu gafara, kuma idan kai shawara da su. Umar yake cewa tafi ka ba mu guri, kuma ka daina aiki a gidan nan, na kore ka. Umar ya ce da shi, ma'aikacinsa ne, ya ce na kore ka. Ya ce kai da iyalinka ba ka iya tausasa musu, yaya za a yi ka tausasa wa al'umma annabi Muhammadu? A gidanka ‘ya'yanka ba sa jin daɗin mulkinka da sarautarka na matsayinka na mai gida. Yanzu kai ne in an baka mulkin mutane za ka shugabance su lafiya, za a zauna lafiya? Ya ce tashi ka bani guri. Daga cikin mutane akwai wanda zaluncinsa akan ‘ya'yansa yake. Me zalunci? Yana zubar da 'ya'yansa, baya iya hana su, baya iya cewa su yi kasi. Yanzu duk yaran da suke satar waya, duk yaran da suke kashe mutane, duk yaran da suke ta'addanci, suna sa ana jana'izan mutane ba a shirya ba. A kawo al'umma mutum dubu kaza, motoci gosulo, ana yi wa wani mutum sallah. Me ya faru? Wallahi yan sata waya ne suka kashe shi. Duk cikin su ba wanda zai iya ɗaukan mataki. Ba 'ya'yan wani ba ne? Yaran nan daga sama suke? Ina ubansu, ina uwarsu, ina danginsu, ina yan uwansu? In shugabanninsu ba za su iya gyara su ba, ina gidan da suka fito? Daga sama suka faɗo? To haka za ka ga abubuwan mutane suna barin 'ya'ya bila taujihin wala nahyin wala kaza da sauransu. Ba mamaki kuma yana da irin wannan ɗabi'ar, ka je ka same shi a nesa can yana cewa mutane ku daina kaza, ku daina kaza. Allah ya sauwaƙe, wannan mummunan hali bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, malamai suna bayani, daga cikin zalunci akwai mai zaluncin makocinsa, bai jin daɗin zama da kai, ya canja gida saboda kai, ya haƙura da zama a gidan, ya kashe miliyoyin kuɗi, amma mugun halinka ya sa ya bar unguwar. Kai ma azzalimi ne, sai an tambaye ka. Manzo Allah ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwadithu. Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da makoci, sai da na tsammaci ma ko zai ce makoci zai ci gado na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari ga wata baiwar Allah mace mai ibada, ga sallar dare, ga azumi da rana, ga kuma ɗabi'u, ai wannan abin da ya shafi ɗabi'u marasa kyau. In dai sallah ne ba za ka zarge ta ba, in azumin nafila ne ba za ka zarge ta ba. Sai aka ce amma ya Rasulullah, halinta bai da kyau, ba ta kyautata wa mutane, tu'zi jirana ha bi lisaniha, tana cutar da makotanta da harshenta. Manzo Allah yake cewa la khaira fiha, wannan mata ku ɗauke ta a nan, ba ta da alkhairi. Hiya min ahlin nari, kuma yar wuta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe, zaluncin alƙalai, zaluncin shugabanni, zaluncin masu hukunci. A samu mutum biyu, wani ya cuci wani, sai a duba waye ya bayar, sai a bashi gaskiya. Waye yake da hali, sai a bashi gaskiya. Yau a ƙasar nan ta kai ga in wani ya ci kuɗinka, in ya fi ka fada, kuɗinka ya ciwo a banza. Yau ta kai ga a wasu kotuna a ƙasar nan, saboda zalunci, idan aka kai ka, billahi azimu, in baka shiga ka fita ba, sai dai ka ji ka a kurkuku. Zaka wayi gari kai din mai gaskiyar kai ne zaka zo ma kana ba da haƙuri. Wannan abu sananne ne a wajen ku, ba sai na bata lokaci a kai ba. Duk inda ka taɓo, wancan zalunci, wannan zalunci, wannan zalunci, wannan zalunci, ga shaidar zur, ga cutar mutane. Masu mulki sun ƙi su tsaya su karɓi gaskiya, sun ƙi su tsaya su kula da hakkin da Allah ya ɗora musu. Da an yi magana sai su fassara shi da wani abu daban, su kama gaba da mai gaya musu gaskiya. Yan kusa da su ce ai wani baya son ka, ai wani baya ƙaunar ka, alhali ban san ba cewa mai gaya maka gaskiya shine masoyinka. Yalla bai, duk wanda ya barka bai gaya maka gaskiya ba, ka zama dan wuta. Mai amfanin mulkin ka, ka mutu ka zama dan wuta? Babu amfani. Ya ku yan uwana, irin waɗannan munanan ayyuka, fashe-fashe da makami, kisan kai, zubar da jini, ƙwace, al-ikhtilas, ƙwace na waya da ake, kwacen kuɗi, zalunci, kwacen abin hawa, kwacen babur. Akwai wanda su kuma abin da suka kware, rodi suke yawo da shi. Da babur ɗinka kana tafiya, su ba waye ka za su karɓa ba, tsakiyar kanka za su samu su dankara maka rodi, sai ka faɗi ka suma, sai su ɗauke babur ɗinka, yana dare sai su tafi da shi. Akwai su kuma masu kwacen a daidai sau, su kuma kun san me suke? Da kebul suke yawo.
Duk akwai su a garin nan. Kebul suke yawo, za su ɗauke ka su biyu da riga mai kyau da kebul, kana cikin tuƙa fir da sun je wani lungu sai su ratayo ka da wannan kebul ɗin, sai su shaƙo ka da kujera a sahu, sai su tamke ta. Kai da kanka za ka ce ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauka. Wannan ya faru bila adadin. Akwai masu yawo akan boxer boxer, kaga sun yi goyon uku suna yawo a cikin gari, fir suna leƙa da sau suna gani, fir suna ganin mai tafiya a kafa, fir suna gani, kaga yana zuwa yana dawowa. Yan kwacen waya ne su kuma, wannan yan gata ne masu yawo akan babur ne ko akan lefan. Kun san me suke ikhtilas? Kana cikin waya ko kana tafiya, pap sai ya ƙwace, fir ya tafi, kana ya sace, ya sace, sai dai a yi maka dariya. Wai yau ta kai ga baka isa ka cire waya kana tafiya a titin unguwarku ko a babban titi a garin nan ba. Kun ga in na ce zan yi ta muku bayanin zaluncin da ake a ƙasar nan ko a wannan gari na mai albarka, sai mu kai har magariba. Allah ya sani, idan hukuma ta ga dama a daina wannan abun, wallahi za a daina. Idan kuma talakawa da ake muku kun ga dama kun zuciya, za a daina. Amma ni ina tausayin mu, kar mu gadawa kanmu a garinmu muna rayuwar kaskanci, a ƙasar mu muna rayuwar kaskanci. Sun hana mu bin tituna, muna cikin tsoro. A cikin gidajenmu muna cikin tsoro, a titin kasuwar mu muna cikin tsoro, a titin makarantar mu muna cikin tsoro. Yanzu a garin nan fa kwanaki fa, wai a wata unguwa, wai yan iskan yaran nan suka ce wai unguwa kaza, masallaci kaza, kar a yi sallar juma'a dan za su fito operation, za su fito aikin kwacen waya. Wai shine wai wani banza wai ya bugo min wai yaya hukuncin wannan juma'a. Na ce kai banza ne ai, kowa ya ɗauki wuka ya fita da ita, jihadi za ku yi, ba uban da isa ya hana masallar juma'a garin nan. Raunin mu har ya kai haka, wai har a turo takarda a hukumar masallaci wai a ce wai ba za ku yi juma'a ba, ko nan gaba a ce masallaci kaza ba za su je idi ba. Ku yi haƙuri da ni, ina cikin damuwa ne wallahi. Ubangiji tabaraka ta'ala, Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya yi mana wannan musifa. Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka ba mu masu tausayinmu, ka ba mu masu fahimta in an faɗakar da su. Ya Ubangiji Allah ka kuɓutar da rayukanmu. Waɗannan yara da suke wannan barna, Allah ka shiryar da su. Waɗanda suke zaluncin na, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganin su, ko kuma Allah ka ba mu daman da za mu yi maganin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.